Ina cikin halin matsala daga tsarata daga wuya zuwa kunkuru ƙaho.
Wannan matsala yaushe ta same ka?
Yanzu in wagga sallah ta zo babba ina cikin shekara 3. Asalin faruwar matsalar, na dai tashi da rago na ɗaure na ga bai lafiya, ko na tashi ya faɗi in kira wani bawan Allah a taimaka a riƙa min a yanka, ni kuma sai na faɗi shi asala.
A ina yan uwanka ko wacce duk an ka ce Alhaji Garba Ƙasa?
Eh.
Kusan nan tsohuwar kasuwa kusan sananne ne da ma Sabon Fege gabaki ɗaya.
Ƙwarai ko.
To kuma yana da ɗaya da yan uwa da yawa.
Da jikoki.
Da jikoki. Duk cikinsu babu wani mai halin ɗaukar nauyinka ne ko kuwa?
Wallahi duk cikinsu tsakani da Allah ba mai ɗaukar nauyin wannan da yayi abin da suka ce dole da an ka ce ta maganin ga. Duk cikinsu wallahi ba mai ɗaukar maganin ga.
Hakika labarin wannan bawan Allah labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimaka mashi. Wannan bawan Allah dai yanzu kimanin shekarunsa kusan 60 a duniya, wanda Allah ya jarabce shi da wata jarabawa kimanin shekaru 3 da sun ka wuce, a inda ya faɗi a tsara ta ko in ce garin baya ne ya samu matsala, wanda tun a lokacin yake ta bin hanyoyi ta neman magani asibitota da dama ya je a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda har an waye gari yanzu dai maganar da kai da kuka gani nan zaune ko riga nan sai an ɗauko an samai, balantana ƙila ya tashi ya je wani wuri ko ya attaka ma kai ne wani abu bai iya komi, wanda duk abin da yake da shi ya dama sana'ar da yake jan mota ne yake, daga baya koma yana sana'ar kamisho. Yanzu ba halin hita, ga kuma ɗaya da kuma mata biyu. Asali ma gidan da yake gidan haya ne, wanda gidan haya da za wanda ga gidan ga to kusan in ce maka da waya ma kila in za a iya kama haya ta yi naira 30,000 a shekara, kasancewar gidan ma kwano ne duk an zagaye da shi da sauransu haka. Wanda an waye gari abincin da za a ci ma ya zama ƙarfen ƙafa, gashi kuma an ba shi takarda da sunan ya je asibitin ƙashi ta Dala da ke Kano domin mai aiki, wanda babu kuɗin ma motar za a je Kano balantana a yi magana da yi mai wannan aiki. Wanda hakan ne yasa al'ummar unguwa sun ka sanar da ni halin da yake ciki domin in ɗora shi. Na san da dama in mun ɗora labarin al'umma wanda ke cikin wani yanayi ko kan taimake su. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane wanda ke cikin wani yanayi kuma suke buƙatar tallafi daga gare mu. Don haka ruwan da ganga bidiyo yana so ya taimaka ma wannan bawan Allah, wai Allah ta ɗaukar nauyin wannan aiki ne gaba ɗaya a je Kano ko ya tallafa mai da wani abu komai karanci ne yake da shi, zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya tallafa ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne ko duk abin da yake da hali domin taimaka ma rayuwa tai, zai iya turo tallafi a asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult bankin UBA, kamar yadda mun ka saba sa muku kuma kun sa tallafa wa mutane ta wannan asusun ajiya namu mai nambobi kamar haka: a 10266678006. Duk wanda ke son ya tallafa wannan bawan Allah zai turo tallafi a wannan asusun ajiya ta banki ko kira an lambobi da ke ƙasa wannan bidiyo, ko kuma ya zo a wannan unguwa ta Sabon Fege bayan gidan ɗan Fulani mai doya akan wannan gadat. Da zarar take kaɗan gida ne na nan ne inda yake haya. Duk wanda zai iya tallafa mai zai iya zuwa kai tsaye taimake shi. Allah ba mu ikon taimaka mai domin ceto rayuwa ta da ta iyali ne. A Allah ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da muka da shi a wannan gida a nashi da ke cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Me ya cikakken sunanka?
Ɗahiru Garba Ƙasa.
A shekarunka nawa?
Ina da shekara 61.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ɗan Gusau nake, asalin Gusau.
A Gusau wace unguwa?
A nan bakin kasuwa.
Nan an ka haife ka a bakin Gidan wa?
Nan an ka haife ni. Gidan Garba Ƙasa.
Ga ka a kwance a wannan wuri wanda kusan 'yan unguwa sun ka sanar da mu halin da kake ciki. Wani hali kake ciki yanzu?
Ina cikin halin matsala daga tsarata daga wuya zuwa kunkuru ƙaho.
Wannan matsala yaushe ta same ka?
Yanzu in wagga sallah ta zo babba ina cikin shekara 3.
Can asali a Wani ƙoƙari an kai na me asalin faruwar matsalar?
Asalin faruwar matsalar, na dai tashi da rago na ɗaure na ga bai lafiya, ko na tashi ya faɗi in kira wani bawan Allah a taimaka a riƙa ni a yanka, ni kuma sai na faɗi shi asala.
To bayan wannan abin da ya faru, wani ƙoƙari an kai na neman magani?
An yi ƙoƙari iyakai, an yi na Hausa, an yi na asibiti, to yanzu kuma ƙarfi ya kasa.
A can da sana'ar me haka yi?
Can da ina sana'ar mota, tuƙi, amma daga baya da na bar tuƙi na koma ina ba da kaya kamisho. Ina kamisho. Wani Allah ban mu da wannan. Ina kamishin mota. Shi sana'ata.
Kamishin mota kuma kana yi?
Ƙwarai.
To yanzu tun daga lokacin zuwa yanzu ya aka rayuwa?
Tun daga wancan lokacin har bisa yanzu. To, sai ka ce saman. To, an yi dai in sauƙi, amma daga baya abun ya man nauyi sosai.
Yanzu akwai wani aiki wanda an ka ce za a yi maka?
Yanzu akwai aikin da aka ce za a yi. Kuma aikin nan an yi magana dimon da dimon sai an je Kano. To kuma ni gaskiya ga yanzu ban da wani ainihin kamar zarafi, kuma ban da wani wanda a jigo in ce zai taimaka man dangane da wannan.
A ina ƴan uwanka? Ko wacce duk an ka ce Alhaji Garba Ƙasa.
Eh.
Kusan nan tsohuwar kasuwa kusan sananne ne da ma Sabon Fegi gabaki ɗaya.
Ƙwarai ko.
To kuma yana da ɗiya da ƴan uwa da yawa.
Da jikoki.
Da jikoki. Duk cikinsu babu wani mai halin ɗaukar nauyinka ne ko kuwa?
Wallahi duk cikinsu tsakani da Allah ba mai ɗaukar nauyin wannan dai abin da suka ce dole da an ka ce ta maganin ga. Duk cikinsu wallahi ba mai ɗaukar maganin ga. Babu shi. Wallahi babu.
To yanzu wace irin ɗawainiya an ka sha kafin a kawo wa yau?
To ɗawainiya haka an sha da yawa. Gaskiya an wahala kan abin ga. An wahala sosai. Gaskiya tsakanin da Allah. Tsakanin dangi da matana da dangin matana da ni da mutanen arzikina an wahala sosai kan wagga matsalar. Wallahi. To shi ne yanzu sun ka
Ya ka yanzu nan ne ya wani yanayi kake ciki?
Yanzu? Da nake ciki. To ban iya dai tahiya. Ban iya komi na sai an yi. Komi na wallahi ban iya yi.
Ko ka tashi ka je bayi ba ka iya zuwa?
Daga nan ma in tashi in zo wurin ga icen wallahi ban iya yi.
Subhanallah.
Tsakanina da Allah. Sai an riƙa ni an tada ni.
To wannan matsalar ce kawai ta bayan ka ko kuma akwai wata matsala, wani ciwo da aka gare ka daban?
To ni da abin sun ka ce daga ƙashi ne, daga tsala sun auna da wuya zuwa ƙaho.
Yanzu kuma an ce sai an je Kano. To wani zai ga wanga bidiyon ya so taimake ka. Idan zai taimake ka, a wani unguwa kake a nan cikin garin Gusau inda gidanka yake?
Gusau ina bayan gidan wanga mai doya.
Eh?
Mai doya.
Kana bayan gidan wa?
Bayan gidan wanga mai doya. Ɗan Fulani mai doya. Ɗan Fulani.
Nan kake?
Eh.
To idan mutum na so ya taimake ka, kana da lambar waya da za a iya kiran ka ƙila a taimake ka kai tsaye a tuntuɓe ka?
Ina da ita.
Kana iya karanto lambar?
A'a, ban iya karanta ta.
To bari za mu karanta lambar.
To.
Wani zai ga wannan bidiyo daga nesa ya so ya taimaka maka da wani abu, ko da ɗan abin da za a samu a ci abinci ko a sai magani ko a yi kuɗin mota zuwa Kano ɗin. Kasancewar ko kuɗin motar babu.
Eh, babu su.
To a wace account number a gare ka da za a iya kiran ka, waya za a turo maka tallafi daga nesa?
Gaskiya. To gaskiya ban da, sai dai ku ga naku a taimaka min.
Baka da account number?
Ban da shi wallahi.
To za mu sa account number ɗinmu.
To.